Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Bayan Rai kashi na 16 na marubuciya Sumayya Abdulkadir. Ban san ya aka yi ba, da daddare lokacin Justice ya dawo. Hajiya ta shigo ɗaki na fuskar ta babu annuri ta ce in same su a ɗakin Justice. Hankalina idan ya yi dubu sai da ya tashi. Ban san sanda na so mai yarfa hannaye ba, shi kenan ya raba ni da su kamar yadda nake gudu. Ya raba ni da martaba ta a idanunsu. Na yi sallama a ƙofar falon Justice ya amsa mini, sanye nake da baƙar abaya da mayafinta. Idanuwana sun yi zuru-zuru na rasa inda zan sa kaina. Saboda tsabagen kunya da nake ji. MK na fara yin tozali da shi, da dukkan alamu shi kan ba abin da ya dame shi. Na koma gefen Hajiya na zauna, ban san sanda hawaye suka keto mani ba. Wane bayani zan yi wa su Hajiya da zai nuna babu hannuna a cikin wannan al'amari? Na kai gefen mayafina ina sharewa, Justice ya ce, "Kausar, haba Kausar, ashe ba ki ɗauke mu iyayen ba kamar yadda muke tsammani. Na ɗauka zuwa yanzu da Fatima ɗiyar Sagir take raye a duniya, still kina nan a 'yarmu, ko da a ce kuwa kin yi aure ne a waje ba a cikin gida ba. Menene bambancin ki da maman Mukulis da za mu ƙi miki auren da Allah ya halatta? Sai dai kuma idan ba kya son Mu'azzam ne, to nan ba mu da ta cewa." Shiru ne cikin rashin sanin abin cewa, ta wani ɓangare kuma cike da mamakin su, kamar ba su san ya muke da Mami ba ko ba su san wace ce Mami a gare ni ba. Su ɗin mutane ne na daban, samun irinsu a wannan zamani yana da wuya. Mutane ne masu zuciya ta gari. To har kwanakin da MK ya ɗiba zai yi a gida Najeriya suka cika, bai samu wata ƙwaƙƙwarar amsa daga gare ni ba, daga shi har su Justice, sai dai ya ce ya bani daga nan har wata mai zuwa in yi tunani na ƙarshe, shi kam yana nan a kan bakansa, babu gudu babu ja da baya. Sati 2 da komawarsa sai ga Mami ƙasa babu zatonmu ba tsammani. Daga ni har Hajiya mun yi mamakin zuwanta, kasancewar Daddy bai jima da komawa ba. Mami ta same ni a ɗakina da daddare fuska babu sukuni ta ce, "Wurinki na zo, Kausar." Na ce, "Ai ga ni, Mami." Ta ce, "Kina son ki kashe min miji ko? Daga ni har ke mu yi asara ko?" Na girgiza kai cikin tashin hankali ta ce, "In ba haka ba menene? Kin ce dan ni kika ƙi auren MK, to ni ɗin gani na zo in shaida miki cewa da amincewa ta da yarda ta." Na cire kai na kallonta, magana take baka da zuci. Na buɗe baki in yi magana amma harshe na ya yi min nauyi. Da ƙyar na samu furucin ya fito daga saman harshe na. "Mami, ke da bakin kike cewa kin amince in auri mijinki, kina ganin hakan ya kamata?" Idanunta suka ciko ita ma ta ce, "Ni na yarda da ƙaddara, Kausar. Na yarda idan tun fil azal Allah ya rubuta ko mamallakan juna ne, ban isa in ce a'a ba, sai rabo da haƙƙi ya kawar da ni kamar yadda Allah ya kawar da Sagir don ya nuna kuɗin alƙawarin Allah ne. Kishi aikin banza ne, Kausar. Idan babu zuciyar mijin da kwanciyar hankalinsa, me nake tutiya da shi? MK ya rasa walwala, ya rasa sukuni, ya rasa kwanciyar hankalinsa duka dalilin rashin amincewarki. Da aje a kwaso min wata daban ban sani ba, ban san halinta ba, gwara mu zauna tare.
Ba na son cewa da kike yi wai saboda ni ba za ki auri Mu'azzam ba, alhalin kina son shi yana son ki, ba za ki jawo min abin haƙƙi ba da zai yi sanadina ba. Daga baya kuma ta koma lallashi. Ni mamiyar mamaki take bani kamar ba mijinta ba, irin waɗannan matan ma'abota jin ƙan mazajensu da ina jiye musu abin da za su ji a cikin al'umma. Lallashin duniya da ban baki mami ta har ta koma bani tausayi, don haka na ce kamar yadda su Justice suka bani lokaci in yi tunani mai zurfi, ita ma ta bani lokaci. Don haka har ta koma fushi take da ni, sai na gwammace ta yi ta fushin da ni da dai in yi abin da daga baya zan zo ina nadama, wato auren MK, duk kuwa da cewa shi ne kaɗai wanda zuciyata ke ciwo domin sa. Na yi lalube cikin duniyar baki ɗayanta, mai yasa ba zan so wani a duniya irinsa ba, irin yadda nake son MK ba. A iyaka lalube na babu, na gwada ban samu ba, domin ba kowaɗanne mutane ne masu nasibi na MK ba. Ya kama zuciyata ya dabaibaye ta da al'amarin da ba zan iya fassarawa ba. Abin da zan iya cewa kawai shine MK nake so har ƙashi da ɓargo. A ƙarshen satin muka tattara muka koma Jos ba tare da su Justice sun samu wata sahihiyar magana daga gare ni ba. Justice da Hajiya sai suka koma bani mamaki kamar ba su suka tsuguna suka haifi Fatima Binta ba. Allah Karim, mun je kasuwa ni da Hauwa'u. Mun yo ma yaya Hajara cefanen sati. Hauwa'u ke jan motar, muna shigowa harabar gidan muka yi arba da wata galeliyar mota. Baƙa siɗik gaba ɗaya a rumfar adana motoci. Na ɗan tsaya ina ƙarewa motar kallo cikin nazari, wane ne mamallakin wannan motar? Tun kafin in shiga babban falo na soma jiyo muryar Inna Laminde da Baffa Lawan. Na yi sallama, Hauwa'u na biye da ni riƙe da sauran ledoji. Gaba ɗaya mutanen falon suka amsa sallama ta a yayin da idanuwa na suka gane min wani abin al'ajabi. Sanye take da baƙar abaya da mayafinta ƙirar Oman. Fara ce salar ta soma yin ja dan fari. Ba za ka ce ga haƙiƙanin jinsin da ta fito ba tsakanin Laraba da Turawa. Idan har ba idanuna ne suka yi min ƙarya ba, ita ce wacce ke jikin hotona da aka kira da Grace da nake kwana da wuni kallon hotonta. Mutumin da ke zaune a gefenta kuma ba shi da maraba da baffana da Baffa Lawan, sai gogewar jiki da ya fi su. Sai na tsaya ƙiƙam a bakin ƙofa, ni ban shigo ba kuma ban koma ba. Miƙewa ta ta iso gare ni ta rungume ni kafin nan ta yi min nuni da kafin nan ni tuni na silale a ƙasa sumammiya. Ko da na dawo hayyaci na ban gaskata al'amarin ba, in rungume ta rungume mahaifina na rasa inda zan sa kaina don farin ciki. A ƙarshe kuka muka saka dukkaninmu mai gigitarwa. Ta yi min nuni da ƙannena su biyar a zaune, ɗaya bayan ɗaya muka yi ta rungumar juna cikin matsananciyar ƙauna. Mus'ab, Kairat, Bilal, Nusaiba da kuma Ikhlas. Shi ya sa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce, kar ku fidda rai daga rahamata. Addu'a ta ta shekara da shekaru yau Allah ya karɓa, da ba dabara ta ba, ba daga sani na ba, ya kawo min su baki ɗaya lokacin da ban taɓa zata ba. Sai da komai ya lafa suka nemi mu tafi Kano wajen iyayen goyona. A can ne Hajiya ta yi wa su mami waya cikin kwanaki 2 sai ga su sun iso har da MK. Na samu kaina a karo na farko da yi wa MK waya. Ina gaya mishi abin alherin da ya same ni, ya taya ni murna ƙwarai tun kafin su iso. Don haka a tsakaninmu mami ta shirya mana liyafar taya murna. Mun ci mun sha mun yi hani'an da godiyar Allah. Justice ya rufe taro da addu'a. Gaba ɗaya mu Justice ya shirya mana motoci muka rankaya Abuja don gano muhallinsu da kuma ƙara danƙon zumunci a tsakaninsu. Gida ne babba daidai misali a unguwar Maitama, motoci har guda uku a rumfar adana motoci 'yan ubansu.
Rayuwarsu cikin tsari mai ban sha'awa da sanin ciwon kai da gasuwar 'ya'yansu. Daga baya ne Abban yake gaya mana shi babban likita ne, consultant a babban asibitin Abuja ɓangaren zuciya. Tarba ta bajinta Grace, wato wacce ta koma Maimunatu, ta shirya Mami, MK da iyayensu, sai da aka ci aka sha aka yi kat, sannan Mami ta fara koro musu labari tun ranar da Yaya Hajara ta kawo mata ni har kawo aure na da Sagir da rasuwar shi. Kowanne ya jinjina, aka yi masa kira da fatan nima Allah ya ƙara min dangana. Mami ta ce ita kam tana son ta ji ya aka yi. Suka tafi suka bar ni a hannun Inna Laminde. Suka dubi juna ita da mahaifina suka yi murmushi kafin ya soma. Ni dai sunana Nasir, ɗan asalin garin Bujawa ne ta jihar Katsina. Cikin maraici na uwa da uba muka taso ni da 'yan uwana, don haka na tare muka dunƙule cikin sanannen haɗin kai da ƙaunar juna. Baffa mai rasuwa shi ne babba, sai ni, Hajara ta biyo baya, sannan Lawan Amadu autanmu shi ma ya rasu tun da ƙuruciya. Tun ina ƙarami Allah ya sa mun son sana'ar mu ta gado. Allah bai sa mun son sana'ar mu ta gado ba, wato kiwo da noma, wadda muka taso muka taras mahaifinmu na yi. Na fi sha'awar in yi karatu, musamman da Turawan wayar da kai suka iso Katsina. Bayan kammala karatuna na sakandare na samu tallafin gwamnati zuwa ƙasar Bulgaria, inda na fara karatun MBBS. Ita wannan wato Grace abokiyar karatuna ce, ajinmu ɗaya. Da farko abota ce a tsakaninmu wadda daga baya ta rikide ta koma soyayya. Soyayya ce irin ta zamanin da wadda babu ha'inci ko yaudara ko son zuciya a cikinta. Sai dai na san ba yadda za a yi dangina su mara mun baya saboda ba musulma ba ce kuma ba yarenmu ba. Baturiya ce tsantsa. Yadda nake maraya haka take marainiya, ba uwa ba uba, iyayenta sun rasu a wani hatsarin jirgi da ya ritsa da su a yankin ƙasar Athens tun tana sakandare. Don haka muka nemi maɗaura aure suka ɗaura mana, da yake Hausawa ne mazauna can. Shekarunmu 2 da aure muka haifi Kausar a ƙasar Bulgaria. Ni na zaɓa mata suna Kausar, amma mahaifiyarta na kiranta da Lilian. Ban takura wa Grace cewa lallai sai ta musulunta ba, don na lura ba ra'ayinta ba ne, ta fi sha'awar addininta na Kirista. Da muka ƙare dukan karatunmu ya kama dole zan dawo gida. Na ɗauko Grace da Kausar muka taho. Nan gidan Baffa mai rasuwa muka sauka, suka yi ta ina aka saka ina aka je da Baturiya. Sai dai bayani ya sauya daga lokacin da na sanar da su ita Baturiyar matata ce, wannan 'yar kuma tawa ce. Sannan Grace tana cikin addininta na Kirista. A nan gidan marigayi Baffa aka ware mana ɓangare guda da bayan gidan da madafi, ɗakin ciki da falo kamin Allah ya sa in samu aiki. Yadda ta yarda ta baro danginta, ƙasarta da daular da take ciki saboda soyayyar da take yi min. Haka ne kuma na ɗauki alwashin kyautata ma rayuwar Grace duk yadda za a yi da ni kuwa. Dan ƙiri-ƙiri suka nuna ba sa son ta, suka kira taron gaggawa a tsakaninsu har da Hajara a kan auren da na jajibo musu. Ba yadda ba su yi da ni ba kan sake ta ta koma ƙasarsu su ma su sama min yarinya in aura, na ƙi. A cewar su wai za su ba ni ɗiyar abokin mijin Hajara in aura, wadda wai ita ma kamar Baturiya take. Idan farar fata nake so, na kafe a kan cewa idan ba za su karɓi Grace a matsayin matata ba, to su kore mu tare mu koma inda muka fito. Da haka suka haɗe kai da matansu suka fara yi ma Grace kisan mummuke idan bana nan, su da 'ya'yansu da su Laminde suke hana ta zaman lafiya. Izayar yau daban ta gobe daban, da abin ya ishe ta ban sani ba ta tattara yanata yanata ta yi tafiyar ta ƙasarsu ban sani ba. Ba kuma tare da ta yi shawara da ni ba, nan ta ajiye Kausar wadda ke da shekara 2 a wannan lokacin. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.